Wannan kenan. Lokacin da ta tashi, sabon kuka ta shiga mishi. Ya kai ta, ya sake mata wanka, shi ma ya mata brush, ya fito da ita, ya sa mata jar riga, sun mata kyau sosai, ya sa mata hijab, da ƙyar ta iya sallah. Bayan ta yi dare, ya kawo mata tea, amma ta kasa sha dan bakinta babu daɗi. Ta fashe mai da wani irin kuka, kuma har yanzu ta ki bari su haɗa ido. Haidar ya rungume ta tsantsan a jikinsa, yana shafa bayan ta, ya ce, "I'm sorry, ba zan ƙara ba. Na yi miki da zafi ko?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To ki haƙuri, ba zan ƙara miki da zafi ba." Ya ɗago kanta ya kalli ƙwayar idonta, da sauri ta sauke nata. Hankali ya ce, "I love you, mai Jidda. Allah ya yi miki albarka, na gode." Tura baki ta yi, ta dafa ƙirjin shi, ta ce, "I love you ma." Ya ce, "Ta ki daure ki sha tea ɗin ko?" Da ƙyar ta samu ta sha rabin kofi. Ya lallaɓa ta, ta yi bacci. Wayan shi ya ɗauka, ya dialing na namban Dr. Bintu Binta. Dr. Yabin ta ce, "Captain, ya amarya?" Ya ce, "Dr. Yabin, please, matana ba ta da lafiya, can you come over?" Dr. Yabin ta ce, "Sure, gane nan zuwa." Ko lokacin da ta zo, Khalisat na bacci. Haidar ya kai tare ɗakin, ya sa ya tsaya a wurin. Dr. Yabin ta ce, "Captain, to ɗan ba mu wuri mana ko?" Ya ɗan so sake, ya ce, "Dakta, dama ba ta son allura ne kuma fa, please karki mata." Ya juya ya fita da sauri. Dr. Binta ta yi murmushi, ta shiga duba Kalisa. Dama ta san matsalan, shi yasa ta taho da magunguna. Da ta gama haɗa komai, ta fito ta same shi tsaye bakin ƙofa, sai zagaye-zagaye yake yi kaman Khalisat na labor room ne. Haidar ya ce, "Dakta, ya jikin nata dai? Baki mata allura ba ko?" Dakta ta ce, "Ba ka so na mata allura ne? Amma kamata ya abin, amma ai kai ka mata abin da ya fi allura zafi ko? Haba kaftin, gaskiya a kula, dan gaskiya ka yi ɗanyen aiki a wurin nan." Haidar ya ɗan dukar da kai. Ta ce, "Anyway, to ga dai magungunan da za ta sha can, kuma ta dinga amfani da ruwa mai zafi in za ta yi tsarki." Haidar ya ce, "To shikenan, godiya nake." Ta wuce ta tafi. Haidar ya koma ɗaki, ya ga ta tashi. Breakfast ya kawo mata, ta ɗan ci da yawa yadda ta ga da kyau ta samu dama ta samu. Ya ba ta tausayi, yana mata tausa a hankali. Ta ce, "Ya Haidar." Ya ɗago kanshi ya kalle ta. Ta buɗe mai hannu, ta ce, "Come here." Da sauri ya je, ta rungume shi sosai. Muryanta can ƙasa ta ce, "I love you." Hawaye suka ci ko idon shi. Ya ce, "I'm sorry, my Jidda, na ja miki ciwo ko?" Girgiza kai ta yi, "Ai na ji sauƙi, yanzu ma wanka nake so na yi." Ya kai ta da kanshi, ya ba ta wuri ta yi wanka, ya fito da ita. Shimi wadda da ita da rashinta duk ɗaya ya sa mata. Ta yi murmushin ƙarfin hali, ta ce, "To mu je falo mu yi kallo mana." Ɗaukan ta yayi, suka zauna a kan doguwar kujera, tana kan ƙirjin shi tana kwance, suna kallo, yana ba ta fruit a baki. Suna ciki suna kallo suka ji an danna ƙararrawa. Da ƙyar Haidar ya iya tashi ya kwantar da Khalisat, yana mata murmushi, ya ce, "Jidda, ban san waye ke son damun mu ba, muna amarcin mu." Rufe idonta kawai ta yi dariya. Ya ce, ya ɗau jallabiya ya sa, ya je wurin ƙofa. Yana buɗewa, wa zai gani? Haidar Abuja ne Ce ya ci bakin suit da glass ɗin shi, no respect. Ya bangaji Haidar Nijar ya ce, "Na zo duba little sister na ne, ba kai ba." Haidar Nijar addu'a yake. Yana cewa, "Allah ya sa dai Kalisa ta bar falon nan don babu kaya a jikinta." Haidar Abuja na gaba, Haidar na bin shi a baya, amma ko da suka ƙaraso falon babu Khalisat. Wata ɓoyayyen ajiyar zuciya Haidar Nijar ya sauke. Haidar Abuja ya nemi kujera ya zauna yana cire gilas ɗin idon shi kenan. Khalisat suka ji muryanta cikin kuka ta ce, "My angel, gaskiya wurin nan zafi yake min, kuma da ƙyar na iya yin fitsari ma." Daidai lokacin da ta buɗe ƙofan bedroom ɗinsu ta fito kenan. Haidar Nijar ya miƙe da sauri, ita bata ma lura da Haidar Abuja a wurin ba, da ƙyar take iya ɗaga kafanta sai ɗingishi take, tana wani yarfe hannu tana kukulle ido, hawa yana zuba, tana zuwa wurin. "My angel." Haidar Abuja binta yayi da wani kallo, zuciyar shi ya baki daga gani yadda yake tafiya ya san mai afkuwa, yadda take tafiya ya san mai afkuwa ta afku. Haidar Nijar ya yi saurin ƙarisawa inda take, jallabiyan jikin shi ya kwaɓe ya sa mata a jiki, ya share mata hawaye ya ce, "Sorry Jidda, nan da gobe za ki daina jin zafin nan, kin ji ko? Ni ne ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Eh." Ya ce, "An jima zan yi tsallen kwaɗo." Ta yi murmushi cikin kuka, ɗaukan ta ya zagayo da ita zauna a kan kujera, ya zauna a gefenta. Sai a lokacin ma ta lura da Haidar Abuja da ke binta da wani mugun harara. Muryar tana rawa ta ce, "La ya Haidar, ina kwana?" Wani harara ya hurga mata, ta ɗauke kanta da sauri tana kuka ƙasa ƙasa. Haidar Nijar ya kawo jawo ta jikin shi, tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma da ya riƙe ta da ƙarfi ce, "Is okay, na kukan." Hakan ta kwanta a jikin shi, ta kwantar da kanta lif abinta. Haidar na shafa mata bayan ta, hankali bacci ya ɗauke ta. Haidar ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita akan gado, sannan ya fito ya je fridge ya ɗauko ma Haidar Abuja fruit da ɗan kayan shaye-shaye na sanyi da glass na kofi ya ajiye mishi kan tebur. Ya miƙe ya ce, "Make yourself at home yayanmu, ni zan shiga daga ciki, ka san baby ba ta da lafiya." Juyawa yayi zai tafi, ya ji muryar Haidar Abuja yana cewa, "Ka sakar min ƙanwata na aura. Haidar, ka sake ta na ce." Haidar Nijar ya juyo ya zuba ma Haidar Abuja kyakkyawan irin shi. Haidar Abuja ya ce, "Haidar, na ce ka sake ta, ka sake ta na aura." Haidar Nijar ya saukar da ajiyar zuciya sannan ya ce, "Duk abin da ka lura yanzu, duk da ka lura da abin da ka lura da shi zuwanka, hakan bai sa ka haƙura ba, still kana son na sake ta ka aura?" Haidar ya ce, "Ba jikinta nake so ba, ka sake ta shine abin da nake so. Ƙanwata ce, zan iya zama da ita a kowane irin yanayi take." Haidar Nijar ya ce, "I'm sorry, amma aurena da Khalisat babu saki har abada. Kama bar maganan saki." A zuciya Haidar Abuja ya ce, "Haidar, I'm waiting, I'm warning you for the last time, ka sake ta, in ba haka ba wallahi Haidar zan kashe ka." Haidar Nijar ya yi murmushi ya ce, "Ka taɓa ganin inda cikakken likita ya zama makashi? Ka taɓa ganin inda ɓera ya kashe giwa?" Ya yi wata ‘'yar ƙaramar dariya ya ce, "It will never happen. But you don't have that, baka da wannan jarumtakar." Haidar Abuja dunkule hannu ya kai ma Haidar Nijar naushi a hanci. Cak Haidar Nijar ya riƙe hannun Haidar Abuja. Ya yi iya ƙarfinsa don ya ƙwace hannun shi amma ya kasa. Haidar Nijar ya ce, "Ka taɓa ganin inda doctor Kana tunanin za ka iya cutar da ni? To ka yi kuskure. Cikin kwanciyar hankali Haidar ya saki hannun shi ya ce, "A doctor can never be a killer." Haka kuma doctor ba zai iya kashe soja ba. So do your house. Ya juya hanyar bedroom har zai buɗe kofan, sai kuma ya juyo ya ce, "Haidar, time is too short, better to change. Change for good." Ya buɗe ɗaki ya shiga ya kwanta kusa da Khalisat ɗin shi, yana mamakin ya aka yi Haidar ya san gidan shi na nan Baris. To, Haidar Abuja ya miƙe ya ce, yanzu yaƙin ya soma between doctor and soldier. If a doctor cannot kill a soldier, ai kuwa lallai akwai matsala. A doctor can. Wannan hiran naku sai ku. Ya murmushi ya ce, an juya ya bar ɗakin ya fita daidai lokacin da direba ya sauke Zulaihat. Ummi ta aiko ta ta kawo musu abinci. Ta yi mugun mamakin ganin Haidar Abuja, gashi ta gan shi sai huci yake yi. Ta fuskanci hakan ɗin yadda idan Haidar ya yi ja, yana ganin ta ƙirjin shi ya fara bugawa, ya dafe kanshi. Wai me yasa ne duk inda na ke sai yarinyar nan ta zo? Duk kuma inda na ganta sai na ji wani irin yanayi. Hanyar motar shi ya yi ba tare da ya sake kallon ta ba. Zulaiha ta ajiye kulan abinci ta bi shi da gudu ta ce, "Haidar, please tsaya." Ta kai tsaya ba tare da ya juyo ba, bai san kuma dalilin da yasa baya iya mata musu ba. Ta sha gaban shi, hawaye yana zuba daga idonta, ta ce, "Ya Haidar, me kai ma yayana? Why can you leave them alone? Yaya Haidar, yana da kyau ka yadda da kaddara. Are you not a Muslim? Baka yadda da kaddara ba ne? In Khalisat ba matarka ba ce, ka ɗauka hakan ma haka Allah ya tsara al'amarinsa. Me ya kawo ka gidansu a wannan safiya?" Ta fashe da kuka sosai, sai kuma ta ɗago kanta ta kalle shi, wanda ita yake kallo. Da alamu maganganunta sun shiga jikin shi, kuma ya yi ji ya yi kukanta na ratsa shi kaman ya rarrashe ta. Ta haɗa hannayenta biyu ta ce, "Dan Allah, I'm begging you, ya Haidar, ka rabu da yayana da matar shi su huta. Please, ka bar yayana ya huta. Tun da nake da yaya Haidar, ban taɓa ganin shi cikin farin ciki haka ba sai yanzu. Please, dan Allah, kar ka juya wannan special moment ɗin ya koma musu na baƙin ciki. Please leave my brother alone. Shi kaɗai Allah ya bani." Ta tsugunna har ƙasa ta kama ƙafan Haidar tana kuka sosai. Sai, "Haidar, ka bar yayana ya huta." A hankali Haidar Abuja ya sa hannu ya ɗago ta, duk ta kashe mishi jiki, ya ce, "Zulaihat, kina so na bar yayanki ya huta? Kina so na haƙura da Khalisat?" Ta girgiza kanta ta ce, "Ina son hakan." Ya murmushi ya ce, "Only one, it's only one condition." Ta ce, "Menene?" Ya ce, "In har kin amince zaki auren, in kin yarda zaki maye gurbin Khalisat a zuciyana, in har kin yarda zaki zauna da ni." Ya ce, "Zulaihat, in har kina so na ƙyale yayanki, you have to marry me. You just abin da zaki min kenan." Zulaihat cike da mamaki ta tsaya kallon shi babu amsa. Haidar Abuja ya ciro katin shi ya daga aljihu, ya ɗaga katin ya gani. "Idan kin shirya bani amsa ki kira ni. Just do it fast, in ba haka ba." Ya yi kwafa tare da ɗaga mata hannu ya wuce. Ya buɗe ƙofar motansa zai shiga. Cikin sanyin muryanta ta ce, "Ya Haidar." Ya juyo ya zuba ma kyakkyawan fuskanta ido. Ta share hawaye ta ce, "Ina son yayana sosai fiye da tunaninka."
Yana cikin karatun shi ya dakatar dan ni ya yi karatu. Daga JS3 ya haƙura da karatu, ya sa ni dan ni na yi karatu. Ya yi min duk wani abu, yakan haƙura da komai saboda ni. Shi kaɗai nake da shi, shi ne gatana. Duk abin da ke sa ni farin ciki to yana mini, yana kula da ni, bai taɓa bari na cikin baƙin ciki ba. Sai da ya haɗu da Khalisat na gan shi cikin baƙin ciki. Ya yi Haidar, in har wannan abin zai sa ka bar yayana ya zauna lafiya da matar shi yanzu. Ta share idon hawayenta. Na yarda zan aure ka. Duk ran da ka shirya ka turo a ɗaura mana aure. I'm ready to marry you. Ta shiga gida tana kuka. Haidar Abuja wani daɗi ya ji ya kashe shi kamar ya zuba ƙasa a ruwa a ƙasa ya sha. Wannan kenan. Nan dai suka gama yarjejeniyarsu kan ta amince za ta aure ta. Bayan ta shiga suka gama yan hirarraki da barkwanci tsakaninta da yayanta da matar yayanta. Kwanci tashi dai haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin Khalisat da Haidar Nijar nata. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwar aurensu. Wata rana al'amarin ya sake maimaita kansa. Khalisat dai ta ci wahala, ta dinga yi ma Haidar kuka, amma bai ƙyale ta ba har sai da ya samu gamsuwa. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 9, gashi Khalis ya ce mishi 11 za a shiga kotu. Da sauri ya sunkuci Khalisat wadda take kaman gawa, ya kai ta bayi ya gasa mata jikin shi, jikinta kai. Shi kanshi ya san fata wahala wannan karon, kaman bai taɓa yi da ita ba. Karo na biyu dai kenan, amma kuma ba za dai ku ji wannan a bakina ba. Haka ya jinyanta yau. Bayan ya mata wanka ya dawo da ita kan gado, shi ya koma bayi ya yi wankan shi ya fito. Zama ya yi gefenta kan gado yana kallonta, yana yadda gashinta ya babbazu haka duk ya mammanne a fuskanta. Gashi suna ɗigar da ruwa, ya ga ta ƙara kyau sosai. Hangowa ya gadon ya taho ya rungume ta ya ce, "Na gode Khalisat, please bari ɗan ƙara kaɗan." Bai jira me za ta ce ba ya fara. Khalisat ta wahala iya wahala, kamar za ta mutu a wannan rana saboda zafi, har ba ta iya hawaye ma. Rungume ta Haidar ya yi gam a jikin shi ya ce, "Thanks my Jidda, na gode, hakika na samu nutsuwa daga gare ki." Ya kalle ta ce, "Kin yafe min?" Ta girgiza mai kai tana hawaye. Ya sumbaci bakin ta ya rungume ta sosai. Ce, "Na gode yar aljanna." Kallon agogon sai ya ga ƙarfe 9 saura minti 30. Da sauri ya kai ta bayi ya ƙara yi mata wanka. Nan take mata wanka da kanshi, ya sa mata kaya, ya ɗauko kaya shi ma ya sa. Sai da ya shirya tsab ya ɗaga ta da ƙyar take iya tafiya, tana taɓe fuska ce, "I'm sorry Jidda, ki daure, kin ga yau ne za a yi abin da za a yi." Ɗaukan ta yayi ya kai ta mota ya sa ta, sannan ya tafi shashin su Ummi. Duk sun shirya suna falo. Ya ce maza su fito su tafi. Ummi bata ce mishi komai ba dan ta fahimci komai. Zulaiha ta ce, "Yaya Haidar, me ka tsaya yi ne? 11 ba za a shiga kotu, yanzu kuma 9:30, yaushe za mu isa da wuri haka?" Ya dalla mata harara ta ce, "Ina ƙawata?" Ɗauke kai kawai ya ce tana mota. Da sauri ya fita kafin ta hurgo mai wata tambayan a gaban Ummi. Shi ya fara shiga motan ya ga Khalisat ko motsin kirki ba ta yi. Ya sumbaci goshinta ya ce, "Jidda, sorry dan Allah, a hankali." Ta girgiza mai kai alamar ba damuwa. Ya matso da fuskan shi setin bakin ta ce, "I love you my lazy wife." Raguwa kawai. Ya sumbaci bakinta cike da shagwaba ta yarfe hannunta ta ce, "Ni ba raguwa ba ce." Zai yi wani magana ya ga Zulaihat da Ummi sun iso. Khalisat ta ɗago kanta saboda kunyan Ummi da take ji daga zuwa. Saka kaya kawai shikenan sai ai wani abu. Lallai kuwa. Haidar ya ja mota da wani irin gudu, duk sakan sai ya zo ya kalli Khalisat ya ga baccin Gajiya da take yi ya kwashe ta. Allah ya kuwa ta ji na maza. Wani tausayinta ya sake ji yana kama shi. Ƙarfe 11 daidai aka fara shari'a, inda Barista Umar Zaki ke kare Abban Tutu da tawagan shi. Barista Hajiya Binanzir Umar kuma ke kare Haidar Family. Kotu ta cika makil, yan uwa da abokan arziki na Alhaji Haidar duk sun hallara, yayin da yan uwan Abban Cucu ma sun hallara, sai Haidar ne kawai ba su iso ba. Ƙarfe 11 alkali ya shigo kotu, za a gabatar da shari'a. Tofa. Hajiya Binanzir ta damu saboda Kalisa ce shaida ta farko da za ta fara gabatar ma kotu. Duk suna zaune aka gabatar da Abban Cucu gaban kotu da yaran shi mai gadi su 10. Abban Cucu mutane na bin mutanen kotu ya yi ɗaya bayan ɗaya, bai ga 'yar shi Cucu ba. Take ya sauke ajiyan zuciya a zuciyar shi ce, "Cucu, in har kika zo kotu kika ba da shaida a kaina, sai na kashe ki. Kalisa ɗin ma a gaban ki zan kashe ta." Hajiya Binanzir ta juyo ta kalli Kalis da ke kujeran bayan ta ce, "Ka kira su Haidar ka ji inda suke, yanzu nan fa za a fara shari'a." Ko da aka kira su Haidar suna zuba hakan ma dan yana mugun gudu ba kaɗan ba. An fara shari'a, inda Hajiya Binanzir ta nemi daman yi ma kotu Abban Cucu tambayoyi. Kotu ta bata dama, aka fito da shi. Ta ce, "Abban Cucu, kana da hannu a kisan Alhaji Haidar da matar shi Hajiya Hauwa?" Ya taɓe fuska ya ce, "A'a." Ta ce, "Kana da hannu a makantar da Kalisat ‘yarsu?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Ko za ka iya bayyana wa kotu yadda aka yi Alhaji Haidar ya yi signing ɗin document ɗin da yake wurinka na dukiyar shi ta dawo taka?" Lauya Umar Zaki ya miƙe ya ce, "Objection, my lord, wannan tambayan bai dace ta kawo ta ba." Alƙali ya gyara tabarau ɗin idon shi ya ce, "Objection overruled." Hajiya Binanzir ta yi ƙaramin murmushi tare da gyara tsayuwa ta ce, "Abban Cucu, amsa nake jira." Ya yi murmushi ya ce, "Har ofis ɗina ya zo ya same ni ya bani takardun, na yi signing, shi ma ya signing." Hajiya Binanzir ta ce, "Ba a taɓa signing important document haka without shaidu ba, kuma Alhaji Haidar bai taɓa yin wani abu ba tare da ya shawarci wanshi ba, kuma baya wani abu in ba ya sanar da shi ba. Zai zamanto kai ne kai forcing ɗin shi ya signing ɗin kenan har ka kashe shi saboda haka, ko kuma yaya?" Lauya Umar ya miƙe ya ce, "Objection, my lord." Lauya direct fa tana faɗa, tana defending ne kawai, tana bayani akan kisan ne, alhali ya ce ba shi ya ba. Alkali ya ce, "Ka yi haƙuri, mai wannan tambaya ta karɓo." Ya kalli Hajiya Binanzir ya ce, "Ci gaba da tambayar ki." Ta ce, "Na gode ya mai shari'a, mai girma mai shari'a, amma ban da wata tambaya yanzu, sai dai zan so kotu ta ban dama na gabatar da shaiduna." Alkali ya ce, "An baki dama." Kalis da yanzu nan suka gama waya da Haidar ya ce yanzu za su shigo. Alhaji ya faɗa ma Hajiya Binanzir. Hajiya Binanzir ta ce, "To shikenan, shaiduna ba su riga sun iso ba, ina roƙon kotu da ta ƙara min lokaci." Alƙali ya ce za a je hutu na minti 20 in har za su iso, in ba su iso ba za a janye hukunci. Haidar na jin gudu, Nizar gudu yake yi kamar zai tashi sama. Kalis da Haidar tsabagen ƙosawa fitowa wajen kotu suka yi suna jiran su iso. Minti 20 ya cika, alkali ya shigo amma shiru. Haidar motan suna kunno kai ya yi fakin. Ummi da Zulaihat suka fito. Kalisa ta kankame Haidar tana kuka, "Ya tsoro nake ji kuma gabana faɗuwa yake yi." Ya mata kiss ya ce, "Kar ki ji tsoro, ki faɗi gaskiya, zan tsaya kusa da ke, kin ji?" Ya ce, "Okay, fito."
Ta fito a hankali take tafiya saboda zafin da take ji. Khalis ya ce, "Yi sauri mana, little sister," amma ta kasa. Haidar Nijar gyara hannu rigar shi ya ɗauke ta sai cikin kotu. Daidai lokacin da alkali ke shirin yanke hukunci, Abban Cucu sai murmushi yake. Haidar ya ajiye Khalisat gaban kotu, ya sosa kai yadda ya ga ana kallon shi da kyan Khalisat a gaban kotu, kowa na kallon su duka. Ya ce, "A yi haƙuri mai shari'a, kafanta ke ciwo." Ya juya da sauri ya sami wuri ya zauna. To, Khalisat kanta a duke saboda yadda Haidar ya bata kunya. Hajiya Binanzir ta taso da murmushi a fuskanta ta ce, "Khalisat, muna so ki faɗa mana duk abin da kika sani." Raurau idon ta yi za ta yi kuka, tana kallon Haidar ya girgiza mata kai alamun kar ta yi hawaye. Hawayen nan nata zai kawo cikas ta fara bayani, ta faɗi komai. Umar Zaki ya zo duk inda ya so domin ya confusing ɗin Khalisat, abu ya gagara. Haka aka yi mata tambayoyi, ta yi bayani, aka ce ta je ta zauna. A hankali take tafiya ta je ta zauna kusa da Haidar ɗinta. Shi ma aka kira shi, ya je ya faɗi abin da ya sani, ya koma kusa da Khalisat da ke kuka ya zauna. Yau ta ƙara tunawa da mom ɗinta, ya ɗaura kanta a jikin shi yana lallashinta. Hajiya Binanzir ta ce, "Ina so na gabatar da shaidata ta ƙarshe mai suna Aisha Tutu." A hankali take tafiya, ta so daga ita sai doguwar riga da ke jikin tafiyan, ta yi kyau sosai. Abban Cucu gaban shi ya faɗi, faɗuwa ke sosai, sai kallonta yake, amma ta ƙi bari su haɗa ido ma da shi. Yar shi ta cikin shi yau ita za ta ba da shaida a kan shi a kotu. Hajiya Binanzir ta ɗauko wasu fayil biyu da bindigogi biyu, bindigogi 10, sai kuma waya ta miƙa a gaban alƙali ta ce, "Wannan fayil ɗin document ɗin da suka yi signing ne, iri ɗaya ne dukkansu, sai dai akwai jini a kan takardun kuma babu fayil ne da suka yi signing a kai, to jinin daga ina ya zo? Ga kuma waɗannan bindigu a ɗakin Cucu yar shi ta gani, sai kuma fom ɗin nan, recording ɗin da Cucu ta yi ne lokacin da babanta yake compressing ɗin yaran shi, ya kuma tabbatar su kashe Khalisat, zai biya su ko nawa ne." Ta ce Cucu ta faɗi abin da ta sani. Hawaye ya zubo daga idanun Cucu, ta ce, "Kafin na faɗi komai, ina so kowa ya sani. Wannan shine abu na ƙarshe a rayuwata da zan yi akan babana. Ba zan iya tsayuwa na ga yadda za a kashe mahaifina ba tare da wasu mutanensa. Na yi ƙoƙari na dakatar da shi, amma hakan ya gagara. Na san abin da na yi, duniya za ta zage ni, za a ce wace irin ya ce ni, but one thing, wasu kaɗan daga ciki za su gane tare da alƙali. Kafin na faɗi wani abu, kowane mutum a wurinka in ya saba ma shari'a za ka hukunta shi, in har hakan zai sa a rage yawan masu laifin duniyar mu ta yau." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Dad, I'm sorry, I'm so sorry, I'm sorry, forgive me." Hajiya Binanzir ta dafa ta ta ce, "It's okay." Ta yi shiru, ta ɗago kai ta kalli alƙali, ta kalli babanta ido cikin ido ta ce, "Yes, it's my father. Shi ne mutumin da ya wannan kisan. Shi ya kashe iyayen Khalisat, shi ya kashe su. Ya kuma makantar da Khalisat, not only them, mai aikin gidanmu ma haka shi ya kashe ta. Shi ya kashe ta, shi da masu aikinsa su suke taya shi. Lauya Umar Zaki shi ma da kanshi yana cikinsu." A take kowa ya kasa magana, mamaki ake, wace irin yarinya ne wannan?
Ni kuwa bin Hamza da nake gefe, daɗi ya ishe ni, tsalle na ina murna. Alƙali ya yi playing na recording, kowa ya ji, sannan ya dubi fayil ya ga bambanci, ya ba da piston ɗin da aka zo da shi, aka tafi da su lab don testing. Cikin minti 20 aka dawo da fingerprint ɗin ya yi matching da nasu. Alƙali ya gama rubuce-rubuce, sannan ya ɗago kai ya ce, "A yau kotu ta yanke hukunci bisa shaidu da kuma aka samu baro-baro cewa Abban Cucu shi ya yi kisan nan da yaran shi. Kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, zama a gidan yari na shekara 32 tare da horo mai tsanani." Alƙali ya buga, kowa ya fita. Aka fito waje, Cucu, Kalisat kuka suke ba kaɗan ba. Suna fitowa waje, Kalisat ta rungume Kalis tana kuka, ya share mata hawaye ya ce, "Komai ya zo ƙarshe, little sister." Shi ma ya ɗan fashe da kuka. Da Hajiya Binanzir sun ta lallashin su. Kalis ya ce, "Mom, wai yaushe Cucu ta zo kotun nan?" Hajiya Binanzir ta ce, "Tare muka zo da ita, na barta a mota na ne, yarinyan mota na ne har ofis ta zo ta kawo min takardun nan. Nema na yi mamakin yarinyar nan, ta yi namijin ƙoƙari, and finally she is pro gaskiya kuma ta yi gaskiya. A bad person can give a bad to good person." Jikin Kalis ya yi sanyi ya ce, "Mom, na yi nadaman abin da na mata." Haidar Abuja ta ce, "Sai ka bata haƙuri ai." Kalis ya ce, "Hakan za a yi." Duk suka ci gaba da hira. Cucu ta fito daga kotu tana tafiya a hankali. Kalisa ta fara zuwa inda take, ta rungume ta sosai, ta fashe da matsanancin kuka. Cucu ta ɗauko ta, ta share mata hawaye, ta ce, "Ki haƙuri." Bata ƙarisa magana ba ta ga an fito da babanta an sa mai ankwa, suka juya suna kallon shi. Haidar Nijar kasancewa ya san Khalisat na tsoron mutumin, ya taho wurinta da sauri tare da cewa, "Jidda." Ta juyo kanta ta kalle shi yana tafiya, bai bari ma ta ƙariso ba inda take. Cucu tana kallon babanta ta tsaya, ta ga ya sa hannu biyu da ke kulle da ankwa cikin rigar shi ya ciro bindiga ya saita Kalisa. Take Cucu ta ce, "Kalisa," tare da ture Kalisa gefe. Zai kake sai karan bindiga. Nan take ya harbe ta, ta faɗi ƙasa a hannunta na zub da jini. Kalisar da ke ƙasa ta miƙe tsaye da sauri daidai lokacin da Abban Cucu ya ƙara sakin wani harbi na biyu. Wani tsalle Haidar ya yi ya shiga tsakanin Kalisat da wurin, ta faɗa kan Cucu, bullet ɗin ya samu Haidar. Haidar ya faɗi wanwar a ƙasa a wurin tare da ɗaura hannayen shi kan gefen cikin shi inda aka harbe shi, yana numfashi sama-sama. Abban Cucu da ya dawo kaman mahaukaci ya ƙara wani harbi ya ce, "Ai wallahi yau Kalisat sai kin mutu." Polisawan da suke riƙe da shi ce a ba shi bindigan shi. Sun yi sun yi, mutum ɗaya kacal zaka kashe, amma gashi ya harbi har mutane nawa sun faɗi ya. Take sake riƙewa kuma ya ce duk wanda ya matso kusa da shi sai ya kashe shi. Mutum ɗaya kacal nake so ta mutu, in ba haka ba kuma to zan kashe kowa ma a wurin. Abban Cucu zai yi harbi na huɗu ya je polisawan da suke riƙe da wurin suka harbi kafan shi, faɗuwa ya yi, bindigar shi ma faɗi. Tuni sojojin da ke wurin da polisa suka cike wurin da harbi haraban kotu. Kalis ya gudu ya taho kan Cucu ya riƙe hannunta da ke zub da jini ya ce, "Stay with me." Khalisat ta koma kusa da Haidar ta ɗaura kan shi kan cinyarta tana taɓa shi, "Ya Haidar, kar ka mutu. I'm begging you, stay with me please." Ta fashe da matsanancin kuka sosai tana girgiza shi. A hankali ya buɗe ido, hannayen shi da ke cikin nata inda aka harbe shi da ke zub da jini ya ɗaga da shi, muryan shi can ƙasa ya ce, "My Jidda, stop crying." Ya yi wani ɗan tare. Kalisa ta riƙe hannun shi gam ta ce, "Don't talk, ka ji rauni, ka yi shiru, yanzu na ambulance za su zo." Girgiza mata kai kawai ya yi.
Hawaye suka ci gaba zubowa daga gefen idon shi, ya ce, "Jidda, I love you." Idanun shi ya gama rufewa, Kalisa ta ƙwala wani uban ihu, nan take ta faɗi sumammiya. Ummi ta zuba wa Kalisa ruwa, amma za ta faɗi Hajiya Binanzir ta yi saurin taro ta, ita ma aka sa ta cikin mota. Lallai kuwa Zulaihat ta yi baya, ita ma za ta faɗi. Haidar Abuja da ke gefe ya riƙe ta gam. Kai, lallai da mace-macen zai yi yawa. A ƙirjin shi yana bubbuga bayanta. Ni ma bin Hamza da ke gefe take kuka ya ƙwace min, ba dan na daure ba da na faɗi sumamme, kawai dai dan babu mai riƙe ni ne, nema da na faɗi. Cikin minti ɗaya polis da sojoji suka zagaye wajen, aka ɗau Abban Cucu aka mai da shi kotu. Polis suka kori mutane har da su baya, inda Haidar, Kalisar da Cucu aka zagaye da su wajen da sojoji aka tsaya ana dudduba agogo, ko minti ɗaya ba a ƙara ba aka shiga. Ambulance ta zo, wata kyakkyawan doctor ta fito, tana sanye cikin doguwar riga a tamfa, amma ta ɗaura farin hijab, ɗan ƙaramin hijab ɗinta iya ƙirji, shi ma fari, tana ƙoƙarin saka hand glove. Sojoji aka ba ta hanya ta shiga, bayan ta wasu maza ne guda biyu ɗauke da akwatuna. Ta tsugunna tana duba inda aka harbi Haidar. Kalis ya matso wajen, sojoji suka za su ƙara so, ya nuna musu ID card ɗin shi, suka bar shi ya shige. Ya zuwa ya kusa da doctor ɗin da ke kan Haidar, ya nuna mata ID card ɗin shi, ya ce, "I'm Dr. Kalis, I am a doctor." Doctor ta gyara glass ta ce, "Hafsat, I'm Hafsat Bunzai. I'm interest doctor. Nice to meet you, Dr. Kalis ya ce, Can I help you with anything?" Ta girgiza kai ta ce, "No, yanzu hospital za mu tafi. Dole ne a yi aiki yanzu kafin a yi masa wani abu a cikin, domin shi harbinsa a ciki ne, wadda hakan zai sa stomach."